Lokaci da wani ɗaga ƙungiyar zai masa dare.
Wannan ƙungiya ta Kare Muradu, ni ne koyinta, ni ne kwancinta, kuma ni na fafeta. Na ji wani yaro satin da ta fita ya fito yana ƙoƙarin ya kalubalance ni, wallahi sai abun ya ban mamaki. Ka manta lokacin da Mahmud Bamaji ya haɗa mu da kai a gidansa, na ɗauke ka, na rungume ka, wa'yansu suna ce mun kar in ɗauke ka, na saɓe ka a baya na bandire da kai a ko ina ba, sai a gaban advisor namu Muktar Gidado. Lokacin kana magana kana ciza kanwa, advisor ya ce in barka ka je ka ci gaba da zagin sa. Na ce mai gida ka yi haƙuri, ba za a yi haka ba. Na bashi kai ya rungume ka, ake baka ɗan abin da ake bayarwa a wata, abin mata'i kake samu, kake sarara rayuwanka. Yau har da ka fito ka ce da ka kalubalance ni. Sannan shi ma wancan na kasuwan Muda Lawal, kai kana da bakin da da ka yi magana a kaina, wanda in baka manta ba akwai shekara 2 da ya wuce aka yi rabo a ofishin advisor ba a sa sunanka ba, ka zo kana mana ihu kamar da ka yi kuka. Na ce a bari, ni na haɗa kan yan uwana muka yi taksin junanmu, muka ɗauko abin da ya kamata mu ɗauko muka baka. Kuma ƙungiya ta Kare Muradu, da ba ku san ni ina cikin kungiyan ba ne, na gaya muku ni ne koyinta ne kwancinta na fafeta. Shekara 4 da ta wuce ni ne advisor ake kira a bani kaso raba muku. Kuma ku sani wannan ƙungiya ta Kare Muradu tsawon shekara 3 ko 4 da nake raba kayan abinci ban taɓa ɗaukan nawa yafi na wani ba. Hasali akwai shekaran da na yi rabon ma ban samu wani abu ba, kuma haka na yi haƙuri na mera takardan na gaya mu advisor ga abin da yake faruwa, sannan advisor ya sake bani. Kuma ba ku san ni a ƙungiyar nake ba, tsawon shekara 4 ko 3 nake raba muku kayayyakin abinci, na raba muku shanun sallah, na raba muku kuɗi, na raba muku kayan hatsi, a ta daidai da abincin COVID-19 wani ake bayarwa a raba saboda gudun kar a je a ba mu wani yayi cuta ko yayi zalunci.
Ana maganan a daidaita al'amuran nan ne, kamar ko kuma kun zo kuna kara rura wutan magana.
Ba maganan ƙara rura wuta ba ne. Mai girma gwamna ne ya ɗauki kujeran aikin haji kamar yadda aka ɗauka aka ba mu duka shugabannin ƙungiyoyi, aka ɗauki wannan kujeran maka aka ba mu Sharubutu Haruna Allon Karfe, suka kai goro suka kai mari, suka ce ba za su yadda ba. Aka siyar da kujeran a gaibu, wanda ya sayi kujeran ma a gaibu ya siya, ya dai ba da kuɗi naira miliyan 3, aka kawo naira miliyan 3 aka fasa ta aka raba naira 80,000 80,000 mu kowane ɗan ƙungiya. Su wa'inda suke ikirarin su shugabannin ne suka ɗauki naira dubu ɗari ɗari makawukansu. Haka ake shugabanci ko zalunci?
Ba a ganin waɗannan maganganu da kake yi ya wuce ba, kamar kuna kuncewa kanku zani a kasuwa?
Ba maganan kunce zane a kasuwa ba ne, ba gaskiya suka kulla ba. Shine ni na fito nake kalubalantar su, kuma duk cikin su ba wanda ban san tarihinsa ba, ba wanda ban san komai nasa a kungiyan ba. Ni ne ƙungiya, ba wani mahalukin da ya so ya zo mana karantse a ƙungiya ya ce da mu bar shi. Kuma ni har gobe ina addu'a ina ce Allah ya saka masa gir tsohon mataimakin gwamnan jihar Bauchi da alheri. Duk yanda aka je campaign a 2019 sai ya ce Mu'azu ka fita ka shiga cikin mutane, ka je su ganka ka gansu. Wallahi former deputy gwamna, na gode ka bani shawari, yau ga rananta. Su wa'annan wa'anda suka zo suke ƙoƙarin su kalubalance mu, ina gaya ma yan dala ne, ba su je ko ina ba. Dama na gaya maka yan giwa ta faɗi ne su mika hannun karɓa, kuma gashi sun gwada mana turu kalansu. Rana ɗaya ne kawai aka ba su kaso na naira miliyan 3, amma sun ɗauki kason ya fi na kowa. Sannan akwai naira 100,000 da aka ce an ajiye wa Muktar Gida advisor mu, ya ce bayi so, suka ɗau naira 2,000 suka raba wa members na ƙungiya, su suka ɗauki naira 3,000 uku. Ina shauran naira 50,000 da kuka ce kun kashe 50,000? Naira 50,000 kuka ce wai kun biya program ne wa Glo FM da albarka. Glo FM din ne da albarka da ku ce mana kun kashe naira 50,000 kenan. Kaga akwai wata abubuwa da suke mana na cin amanan 'ya'yan wannan ƙungiyar, kuma a hir ba da mu yarda da su ba, ba su isa ba wallahi, ba wani mahalukin da ya isa.
Wala Allah za a ce Galaja ba a ji kana waɗannan maganganu ba sai da wannan dangantaka tsakanin ku ta isa.
Ai sun taɓa ni ne. Ai a duk ƙungiyar ina gaya ma ni na fi kowa zaman lafiya da su, saboda zaman lafiyan da nake da su, shi Muktar advisor da kuma duk wani member da esco a ƙungiyar, wallahi sun matallahi da kansu suke ci a ba magalaja kasan mu, saboda mun san zai ba mu. Kuma haka aka yi, ko kana bacci ne zan kira ka, zan baka abin da aka bani in baka. Tsawon shekara 4 ko 3 fa ina gaya ma ni nake wahala, nake goya su a bayana, nake ba su duk wani kaso, saboda abin da Muktarin yake gudu kar a je a ba mu wani abin da ya dai raba ma mutane ya ce ya hau kai. Kuma gashi shugabanci kawai na rana ɗaya ne da suka riga sun raba wannan miliyan 3, sai suna tunanin a ai za su samu wata duniya, kuma ba haka ba ne. Ina gaya ma dan dango ka saurare ni, shi Sharubutu Allon Karfe zargi suke masa, kuma Sharubutu bai taɓa raba wani abu a ƙungiyar nan ba tattare da Muktar Gidado ba ne ya rubuta list ya bashi. Duk abin da yake yi yakan bi list din Muktar Gidado ne, suna masa zargi ne.
Wannan takaddama naku za a ce yanzu kamar ya ɗauki wani sabon salo.
Ba wani sabon salo, kawai su je su sake shiri, amma wannan shirin nasu bai karɓu ba, kuma ba dai karɓu ba. Wannan shiri nasu ba su ma da tushe ballantana makama. Kuma na faɗa al'umman jihar Bauchi ku biyo mu sannu a hankali, wannan dambarwa yanzu aka fara.
Dan sun zo suna inkarin cewa ni ba dan kungiyan bane. Na musu tambayoyi guda biyar, ba su bani ansa ba. Yanzu ma ga uku. Ka tambaye su menene sunan kungiyan. Kungiyan Kare Muradun ba shine ainihin sunanta kungiyan Kare Muradu ba. Menene letterhead na kungiyan? Menene sunan ainihin sunan kungiyan? Sannan menene logon kungiyan? Sannan kuma da suke ce ni ba dan Kare Muradu bane ko wani yana da wani inkari akan wannan, lokacin da advisor yake kira na, nake sa hannu a takarda, nake karɓan kaya in raba musu, da kuma lokacin da ake tara yan jaridu a jihar Bauchi har ma da international, in wakilci kungiyan in karɓa musu kaya kuma in raba musu bisa tsari, bisa dacewa da cancanta, suna ina? Dama na faɗa, ni dan siyasa ne, siyasa na sani, siyasa na iya, siyasa nake yi, siyasa dan ci gaba da yi, kuma ina sana'a. Sannan ina ba ma yan uwana shawara, yan Kare Muradu ko kuma yan bana ɗaya a siyasa, da su tashi su nemi sana'a, shine da su kare mutuncin kansu.
Mu'azu Almustapha Galaje, coordinator ƙaura.